أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, wanda za ku saurare mu ne tare da ɗan uwa Malam Usman Malamin Tsarki, wadda yake nan cikin garin Bauchi a bakin kura. Malam Usman Malamin Tsarki, ga shi wani malami ne cikin manya-manyan malamai, profesa ne ma a fannin lugar Larabci. Ya ce akwai malaminsa da yakan sauke Qur'ani ƙasa da minti 30. Ko kana ganin wannan abin zai iya yiwa? In an ce a ƙasa da minti 30, in ma minti 30 ne, ba zai baka cewa kowane minti ɗaya ana iya karanta izu 2 kenan. To kana ganin akwai wanda zai iya karanta izu ɗaya a izu 2 a minti 1? Akwai wannan zai iya samuwa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ابتدى الإنسان بنعمته وصوره في الأرحام بحكمته وأبرزه إلى رزقه وما يسره له من رزقه. أما بعد، bayan gaisuwar ta addinin Musulunci, a na farko dai magana na gaskiya, wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma a haƙiƙa na gaskiya, wannan wasa ne ake yi ma da littafin Allah, domin Alƙur'ani ya wuce haka. Ina ƙalubalantar duk mutumin da ya faɗi haka. Malam, ba ma a minti 30 ba, a ƙara 30 sau uku, wallahi ba wani ɗan adam mai so ɗan adam wanda ko a zuciyarsa ne zai iya karanta Alƙur'ani ƙasa da minti 30. Wallahi na ƙalubalanci in dai ɗan adam mai duk duniya, ni a nawa fahimtar wallahi babu shi. Aya 6666 mutum ya karanta shi ƙasa da minti 30, wallahi ba wannan adam.
Shi ba ya Ce malamin san yakan karanta ƙasa da minti 30 ne, ba ma fa minti 30 ba, ƙasa da minti 30 ba.
Wallahi Wallahi ba wannan malami. In akwai kuma sun mu kalubalance su a matsayin mu na kayan almajirai.
Ya ce malamin Allah ya riga ya masa rasuwa.
To ina ne, waye ne yake saidunsa? Shi na cikin saidun malamin kenan?
Eh, yana cikin wanda ya ce ya fi kusanci da malamin kusa da mutum uku, cikin mutum uku shi ya fi na kusa da malamin sama da kowa a cikin mutum uku nan.
To shikenan, sai zo ya ba mu lokacinsa domin mu zo mu zuwa da shi, mu mun karyata shi. Kuma wannan abu ba abu ba ne mai yiwuwa.
Farfesa ne a matsayinsa na farfesa kuma limamin juma'a.
Wallahi zan yi rantsuwa da Allah bai san Alkur'ani ba. In kuma ba Alkur'ani ke kanta ba, wani abu ne. Mu'jizar Alkur'ani ta wuce haka. Ba a samu a cikin sahabbai ba, ba a samu a cikin tabi'ai ba, ba a samu a cikin magabata ba, ba a samu a cikin tabi'u tabi'ina ba, atba'u tabi'ina ba, ba a samu ba, sai a wannan karni na ƙarshe mafi lalacewan zamani, wannan lokacin zamani, a ce an samu wani malami. Wallahi muna kalubalanta, ba wannan malami.
Shi yana ganin cewa wannan malamin wani karama ne, ya bar karatun ya bar zuciya ya koma, ya bar baki ya koma zuciya. Sai dai ko zama ne muna ganin fa cewa malamin tsarki akalla irga fefa guda 16 nan na izu 2, kana ga zai iya yiwuwa a ce mutum ya irga su a ƙasa da minti 30, ya irga fefofin Qur'ani duka?
Gaskiya ba zai yi ba a matsayin mu na kanin almajirai wanda mun yi karatun Hafsu, mun yi karatun Warashu, gurgudan abu na makaranta, babu wannan malamin. In kuma akwai shi, gaskiya muna kalubalanta. Sannan kuma akwai wani abu da yana so wautar da hankali ne ko jahilai, mutanen da suke jahilai wayanda suke kashewa da karama. Karama kan ai ya kare akan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar, Abubakar, Usman, Aliyu da sauran sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wayannan su ba waliyai ba ne? Ko akwai wani waliyi ne da yake sama da su?
Babu.
To a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma an samu suka rayu da manzon Allah ba su ma haddace Alqur'ani ba, kuma matsayin sa ya kai matsayin waliyai. Ka gane me nake nufi? Ka gani, ai abu ne baiwa, amma kuma ba wata baiwa, wani karaman da inda akwai da muja tarihi. Wannan kawai na so ya daru jahilai ne kawai.
An samu cewa ya zo tarihi Shafi'i yana sauke Qur'ani a Ramadana su 60, amma yaya yake karantawa shi?
To gaskiya
Yakan karanta da daddare ne, yakan karanta kuma me a izu a karatun da zai na yini ne da kuma karatun da zai yi na dare da sauransu yake yi wannan. Amma dai wannan baka ganin akwai wata ilhama a ciki da wani abubuwan da ke da ciki?
To kaga Imamu Shafi'i yana daga cikin bai wanda Allah Ubangiji ya masa. Wannan malamai sun tabbatar cewa hatta ko kasuwa zai je, wani lokaci kan rufe, kan toshe kunnensa sakamakon da duk abin da ya je kan yi haddacewa. Kaga wannan wata baiwa da Allah ya masa. Kaga na sana, amma kuma Shafi'i bai taba cewa shi wali ba ne.
Amma ba a samu shi ya taba karanta Qur'ani a ƙasa da minti 30 ba ne.
Ba taba samu ba. Wanda kaga inda karama ne mai mutum, Shafi'i shi yake da wannan karama. Ka fahimce ni?
Kuma Shafi'in nan ahlul bait.
Kuma ahlul baiti ne. Ka gane? Wannan shi da tarihin duniya ma ba. Bayan shi babu wani irinsa.
Da haka wannan malami muna masa kira, yi tsoron Allah, kai rotar jahilai, yi tsoron Allah, yi tsoron Allah, muna kiransa yi tsoron Allah. Wallahi Alqur'ani ya wuce a dinga irin wannan da shi, da a wutar da jahilai ne kawai, malam.
A matsayinsa na profesa a fannin yaren Larabci, ya ba shi dama ya iya sanin cewan komi abubuwan da ke da alaka da addini da
A bai isa ba. Allah ya ji kan Malam Jafar, Allah ya masa rahama, har ya bar duniya, har ya bar duniya karatu yake yi. Allah ya ji kan Albani Zaria, Allah ya gafarta musu, Allah ya masa rahama, har ya bar duniya shi ma karatu yake yi, amma bai taɓa cewa ya kai makura ba. Da haka wannan malami ne kawai so yake kawai wutar da kawai magabata. Sannan da masu kullun damun shine wali, matsayin wali ya ƙarfin annabi. Shi kullum mutumin dan bid'a, shi kullum dan bid'a yana gwada ma me yasa tarihin Khidir da Annabi Musa. Su kawai suna so suna gwada wa mutane ma in ka zo ana kata kaman kisan Khidir da Annabi Musa, wasu kan gwada ma cewa ma ai Khidir ma ya fi Annabi Musa, sai a gwada ma ai wali ya ma ƙarfin annabi. Ka gane darajar waliyai? Yasa su kullum ibadan su kawai bautan waliyai da gwada darajar waliyai, ba da gwada ma martaba darajar annabawa ba. Na daga cikin matsalolin su wallahi. Ubangiji kuma Allah ya sa su gane.
Amin.
In masu gane wanne.
Shi dai yanzu prof ya yi kuskure ya yi ko kuma ƙarya?
A wannan ganganci yayi, wallahi ganganci yayi, wallahi wallahi ganganci yayi.
Amma baka ganin sa an cewa na fa profesa ne, to ya fi ƙarfin fa a ci gyaransa ko da ya yi rubutu na kwashen na
Tukuna professor addini ne? A addini ne?
A profesa ne a fannin Larabci, lugar Larabci, luga.
To ai karatu luga ma ai mu a ƙaramin sanin mu, ni na yi karatu da Kirista ma suna karanta luga. Luga ai yare ne. Nan a Gamboru Ngala, zaman da muka yi a Gamboru Ngala na kwana 40, ai mun zo da Kirista wanda kuma shi ma yaren Larabci ke karantawa. A gane ko? Da haka kawai dan mutum ya zama professor kai, sannan ma ana yaudaran mutane ne kawai. Babu yadda da ai kawai ka karanta lugar Larabci kawai shi ganin ka zama malami. Ka gane wasa na wannan ba zai ba wa mutum dama kawai shi kawai dai professor ma kawai faɗa abu da ya ga dama kan Alƙur'ani ba. Sannan in shi professor ne akan lugan yaren Larabci, Larabci irin na Alƙur'ani ne ko kuma yaren Larabci tukuno iri?
Yaren Larabci dai normal, ba wai na lugha na Alƙur'ani.
Yawwa, to in ka san luga Alƙur'ani kuma kankat a luga shine Alƙur'ani. Ka gane ko? Duk wani Larabci a bayan Alƙur'ani take. Eh, a ce mutum ya zo ya ɗauki Suratul Baqara kawai, aya 286, a ce ka ɗauka tun daga Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, Araf, Anfal, Tauba, Yunus, Hud, Yusuf, Ra'ad, Ibrahim, Nahl, Hijr, Isra'i, Kahfi, Maryam, Taha, Anbiya, Hajji, Mu'minun, Nur, Furqan, Shu'ara, Namli, Qasasi, Ankabut, Rum, Luqman, Sajada, Sabai, Ahzab, Fatir, Yasin, Zumar, Ghafir, Fussilat, Shura, Zukhruf, Jasiya, har zuwa Nasi. Wallahi wannan hankali ma ba zai kama ba, sai ya sami jahilai kawai yan uwansa.
A matsayinsa fa ya ce malaminsa, sai da ya maimaita ya ce malamina, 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 sai da ya faɗa sau uku.
Eh, ma a to.
Ya ce yana cikin mutane ukun da suka fi kowanne kusanci da malaminsa.
Idan yana so ya gwada wa duniya.
Ya ce yana sauke Ƙur'ani ƙasa da minti 30, kuma ya ce wallahi.
Ni kuma na ce wallahi babu wannan a duniya, ba za a same shi ba.
Shi ba ya ce wallahi akwai.
A to wani ba san darajar rantsuwa ba. Ba san darajar rantsuwa ba.
Wannan rantsuwan na lagawu ne ko kuma dai kawai
A wannan bai san ba, san darajar rantsuwa ba. Ai su kan akan su kare waliyansu ma abin ne fa ka su duk ba wani abu ba ne a gwada ma wani hanya ne da za a shigar da martaba na waliyai. Ƙarya ne kawai wallahi. Da haka Allah shirye su, Allah sa su gane, za a tawatar da hankalin jahilai.
Kaga wannan abin tausayi shine jahilan ne.
Wallahi tallahi su ne, musamman mutane suke ƙauye da mutane suke binne wanda suke gan darajar waliyai. Har aka samu wani wai yana faɗa cewa wai in ba ku sani ba ku sani, to ba mu sani ba yaya? An samu wani wai wana kuma yana kan maganan wani.
Kasan sun ce akwai ilmul batil, akwai ilmul zahir.
Duk ƙarya ne, duk ƙarya ne.
Allah ya ji kan babban malami Ibn Taymiyyah, ya ce shin in nace na kafirce ma abin da Allah ya turo da manzon Allah da shi, shin akwai batili nan, akwai zahiri?
Ka gani?
Nan akwai batini, akwai zahiri.
Akwai batini, akwai zahiri.
Misali in nace yanzu na kafircewa abin da manzon Allah ya zo da shi, to kaga ba batini ba zahiri.
Ba Batini ba zahiri, tunda mutum ya riga ma ya furci.
Ya riga ya fice.
Ya yi furci.
To amma su a wajen su to akwai zahiri, akwai batini.
A'a.
Ko da ke dama abubuwan jarabawa ce.
Jarabawa ce.
To Allah ya sauka.
Allah Ubangiji sa su gane.
Yanzu dai a matsayin babban malami, malamin tsarki, ya karanta Qur'ani a tsangaya, ya koyi Qur'ani, ba wai ya koyi Qur'ani ba, ka koyi Qur'ani a Islamiyya ba?
A ba.
Barantana ce a Islamiyya ka koyi.
Ba Islamiyya bane ba. Sannan muka fara tsangayen tuno shi Islamiyya. Wannan Islamiyya ne zamiya mun yi shi ne sakamakon abin da ke tafiya da zamani. Amma mu mun yi karatu ne a wajen A wajen malamanmu kuma kakanninmu, kai iyayenmu ma, domin akwai Allah ji ƙarai limamin Ƙofa Muqaddas, Malam Usman, Allah ya masa rahama, Allah ya yabe shi, wanda babban malami ne a garin Bauchi, Malam Usman Fari.
Amin.
Malami na daga cikin ɗaya daga cikin malamai na, wanda kuma wa yake ga mahaifiyana, uwa ɗaya uba ɗaya, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, na daga cikin malamai na.
To malamin zargi, a kayi karatun Qur'ani, amma baka ganin cewa duk zaman gardata da kai a Maiduguri baka iya samun wani wanda ya iya karanta Qur'ani a ƙasa da minti 30 ba?
Ai ni a ɗan shekaru na gaskiya ko a labari ban taɓa ji ba, in banda yanzu wannan mutumi wanda bai da abin yi ma. Wallahi duk mutum da zuwa gaya ma haka abu ne kawai wanda babu ma hankali a ciki ga wanda ya san alƙur'ani. Jama'a, alƙur'ani ya wuce wasa. Ko bakara ne mutum zai karanta wannan, wallahi ƙarya yake. Ko bakara ya zo in dai karatun zai na tsakani da Allah, kar ma yi ta dalla dalla, kawai yi ta a matsayin tilawa, wallahi ba wanda zai wannan.
Eh. Kana ganin Suratul Baqara za a iya samu wanda zai karanta a minti 30?
Ke gaskiya dai karatu ne mai kyau na tsan karatu wanda aka sakaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ina kokonto inda ya burburi kuma ya dinga haɗe ayoyi.
Mm.
Idan ana haɗe ayoyi, misali mutum ya yi karatu ba za ka ji me yake faɗa ba.
Eh. Eh.
Misali dan kwatanta wasu na abin da mutum misali ya ɗauko karatu ya ce Bismillahir rahmanir rahim inna hum wa azwajum qawlan min rabbir rahim.
Na'am. To irin wannan zaka iya a minti 30 zaka iya karanta?
To irin wannan mi 30 na abin nan. Dan yanzu mutum yana cewa wamtazul yawm ya ga wasban ladhi bi yadihi malakutu kulli wasafati safa inna ila a haka.
Zaka iya haɗa Bakara? To a haka zai iya karanta Qur'ani duka a minti 30?
To a haka ma ba za ta karantu ba, sai dai dinga idan ya abin nan kawai sai dai tsallake tsallake.
To baka ganin cewa ko yakan zanna ne ya daga kai kawai yayi tunani cewa a bari in yi tunanin na karanta izu ɗaya, tunanin na karanta izu 5, tunanin na karanta izu 20, izu 30? Ba ganin haka ne?
Eh, kai, gaskiya wannan sai da wuta mutane akwai hankali, shine magana tsakanin da Allah.
Shi fa ya ce na ba wai tunanin ba ne.
Mm.
Jama'a su gane cewa, jama'a fa su gane cewa a ba wai ya ce tunanin ya karanta yake ba, a sun ce ya ce shi yana karantawa ne daga Bakar Hannas, ya ce wallahi.
Mm. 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 Gaskiya wannan mutumin Ubangiji Allah ya shirye shi, kuma bai san darajar rantsuwa ba.
Amin.
Kuma mu mun ƙalubale ta mutumin ƙalubale don girman Allah ya samu lokaci ya ba mu, mu za mu je mu same shi, kuma ya kira 'yan jaridu a kuma yaɗa duniya, mu kuma za mu karyata shi.
Ya ba mu hanyoyin da ake iya haddace Qur'ani, ake iya karanta Qur'anin a minti 30.
Babu, ai babu wannan mai, sai dai rediyo da mutane kawai.
Minti ba fa wai minti 30, abin da ya baka mamaki ba minti 30 cikakke ba, a ƙasa da minti 30.
Eh, babu wannan. Kawai sai dai da bake sunan professor cutar da al'umma.
Mm, sai dai ko haka.
Sai dai haka. Ni abin da ɗauka kawai kenan.
A kasan akwai karama na waliyai da
In yana neman kuɗinsa kawai, ni abin da nake faɗa nan kawai zai nemi kuɗinsa kawai nemi kuɗinsa, amma ya bar haɗa alƙur'ani. Ni ana wa tunani kawai zai nemi kuɗinsa ya nemi kuɗinsa.
Yawwa.
Yawwa, amma maganan ƙur'ani ya wuce wasa.
Yawwa, in zai nemi kuɗinsa ya ci gaba da neman kuɗinsa da maganganun da yake na harshen damo da neman kuɗinsa kawai.
Yawwa, ya nemi kuɗinsa kawai. Yawwa. Yawwa, shikenan kawai, amma ya wuce haka.
Amma kar ya dinga faɗan irin wannan, ya dinga rantsuwa.
A bai dace ba, bai dace ba.
Saboda shi matsayinsa na limami, to kar ya dinga zama na abin da yake faɗa ya wuce.
Kai inda ana tantancewa ma wallahi bai dace a bashi limanci ba. Kamata in mutasa da ka duk mutum zai gaya ma irin wannan, to nan gaba kaɗan akwai abin da yake har ya gaya muku.
Mm. Ko sallan ma zai iya cewa
Wannan fara aka yi. Sal to shi yawwa yawwa, dan nan gaba da a zo an kabarta kawai a ce an sallama, an sallame.
Mm.
Sosai ma sai sana ba sallah ba khushu'i. Allah ya yi wasu mutane ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una.
Mm.
Daga sallah ba khushu'i, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To kaga haka suke sallah. Da haka mutum ya ce karatun Qur'anin ma ya shi haka, mu ba mu sha mamaki ba.
Mm.
To dama hidimar su babu abin da ba khushu'i a ciki.
To Allah ya rufa mana asiri. To me zaka faɗa a ƙarshe, malamin zai?
Amin, amin. Sai da ƙarshe gaskiya ina kira ga mutane na farko sa su yi karatu kuma su ƙara sanin alƙur'ani. Ɗan adam yakan idan ya shiga damuwa yakan kasa alƙur'ani don ya samu tsira a duniya.
Mm.
Sannan idan mutum ya mutu yakan so alƙur'ani domin ya samu sauƙi. Sannan a lahira ɗan adam na tashin alkiyama yakan so alƙur'ani domin ya cece shi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa alƙur'ani yakan ceci bayinsa masu karanta shi. Ko ba haka ba? Da haka muna roƙon Allah bai sa Qur'ani cece mu.
Mm. Amin.
Daga ƙarshe kuma yana faɗa don girman Allah wa'annan malamai su tsoron Allah. Su sani wallahi duk abin da suka samu nan shirme ne, zai ƙare. Ka gane?
Mm.
Sa'annan babu yanda za a yi domin kai kana neman mabiya, saboda neman mabiya da son ɗaukakan suna ka dinga kawo wani abu a addini.
Ka daɗaɗa mu
Wanda ba daidai ba.
Ka san wasu Laraba suke cewa khalif tu'ra, ka saba wa mutane ya san ka.
To shine kawai wannan, shine kawai dalili kawai.
In ka zo ka faɗi wani abin da yake ya wuce khawariqul ada,
Yawwa, shi ne kai suna.
Sai a san mutum.
Sai sa Allah ya saka wa Imamu San'ani cikin baitinsa na Fada'il Qur'an, yake cewa falil amalin ikhlasin sharatun idza ata wa qad wafaqatu sunnatun wa kitabun wa qassina an kulli ibtida'i wa kayfa dha faqad tabbaqa al afaqu minhu ubabun. Kaga ta falil amalin ikhlasin sharatun idza ata, kai aiki Allah ya karɓa sai kai don Allah. Wa qad wafaqatu sunnatun wa kitabu. Kaga wannan maganan malamin nan, kaga duk a nan ma ya ruguje. Kaga na farko bai yi sunna ba, kaga bai dace da sunna ba.
Saboda ya karanta ƙasa da kwana 3.
Ka gani, an samu kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabban sai na suka karanta alqur'ani Kar karanta shi ba.
ƙasa da kwana 3 kar a karanta.
To shi kaga yanzu ya ma rushe kenan. Gashi kuma Imamu Sana'a cikin fa'il alqur'ani ya ce fal amal, ya ce wa qad wafaqatu sunnatun wa kitabu. Abin in ka so fa Allah ya baka lada in kai dan Allah ba, sai ya yi daidai da sunna ta manzon sallallahu da kuma alqur'ani.
ta manzon Allah
Kaga tunda bai dace bai mu watsar da shi, dama ba ban ɗauka ba ne. Haka da ƙarshe ina fata Ubangiji Allah ya sa kada jahilai su ɗauki wannan abu. Yawa, a dage kuma ya karatu.
Amma akwai ba manyan ɗalibansa suna bibiya, suna kare wannan abubuwa, suna ganin karama ce.
To duk wanda yake ganin shi ɗalibansa ne, ya ba mu lokaci. Ai ga muna cikin garin Bauchi a wannan masallaci mai albarkar Masjidin Salmanu, sai a ba mu lokaci a zo mai zama. Wallahi duk abu da za mu zo mu kareta su kuma da hujja. Ba su wani dalili akan haka wallahi.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin, amin.
Yan uwa, ya kamata sai mu shiga cikin taitayin mu, mu gane cewa Qur'ani ba abin wasa ba ce. Shi Qur'ani, Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'an al-azim. Suratul Fatiha da Allah ya kira ta da wannan, kawai darajar da take da shi ya wuce inda ake tunani. Me kake yi na tadabburi? Allah ya ce afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubihim aqfaluha afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fi ikhtilafan kaseera. To yanzu wa'annan ayoyi biyu mutum ya dinga ya zo ya karanta, ya zanna kawai a minti 30 ya karanta Qur'ani duka. To me ya tadabburi a ciki? Me ne ya tintini a ciki? To kaga babu wani tintintini, babu wani tadabburi. Allah ka rufa mana asiri, Allah ya karɓi rayuwar mu akan sunna, ka kashe mu akan sunna, ya Allah ka tashe mu akan sunna, kuma kar ka haɗa mu da wanda suke yan bid'a da wanda suke ba su ebo kai kawo akan munanan abubuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.